Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Masu kallon tashar TTV, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya, amma bari mu fara da muhimman kanan su. A cikin labaran namu ne za ku ji cewa Amurka ta shirya maido wa ƙasa Najeriya dala miliyan 23 da ake zargin Abacha ya ɗiba. Haka kuma Tinubu da Wike sun gana a London yayin da tattaunawa da PDP ta citira. Haka kuma JNI ta ce tilas ne a hukunta waɗanda suka kace Sheikh Aisami. A ɓangaren labarin ƙetare, kotun Amurka ta aike da mijin Nancy Pelosi gidan yari saboda tuƙi cikin maye. Sai ɓangaren labarin wasanni, an fara gasar Premier ta Ukraine yayin da ake ci gaba da yaƙi. Tukanin labaran namu kenan, domin sauraron cikakkun su daki-daki, sunana Nasiba Adam Idris. Ƙasar Najeriya da gwamnatin Amurka sun cimma yarjejeniyar dawo da kuɗin da Abacha ya wawusa sama da dala miliyan 23. An cimma yarjejeniyar ne a ofishin Attorney General ɗin tarayya kuma ministan shari'a Mr. Abubakar Malami, yayin da Malami ya rattaba hannu a madadin gwamnatin tarayya. Ambasadar Amurka a Najeriya Mary Beth Neoland ta rattaba hannu a madadin gwamnatin Amurka. A cewar Malami, idan aka dawo da kuɗin za a yi amfani da shi ne ayyuka uku da yanzu haka gwamnatin tarayya ke gudanarwa, waɗanda suka haɗa da hanyar titin Abuja zuwa Kano da kuma gadan Niger ta biyu. A baya ma ƙasa Najeriya ta karɓi wasu rukuni na kuɗin da Abacha ya ɗiba lokacin mulkin soji na shekarar 1990. A shekarar 2020 ƙasar Amurka da Jesse sun yi alkawarin dawo da fiye da dala miliyan 308 ga Najeriya, inda a shekarar 2006 ƙasar Switzerland ta dawo da kuɗin Abacha kimanin dala miliyan 723. A ranar Talata ne wutar rikicin jam'iyyar PDP ta ƙara ruruwa sakamakon tsohon gwamnan jihar Jigawa Sule Lamido da ya zargi gwamnan jihar Rivers Nyesom Wike da ƙara rura wutar rikicin bayan zaɓen fidda gwanin shugaban ƙasar jam'iyyar. Haka kuma ya zargi matsayin shugaban tawagar amintattun jam'iyyar Sanata Walid Jibrin, yana mai cewa bai dace a ce ya caccaki tsarin shugabancin jam'iyyar ba. Lamido ya gargaɗi Wike akan fankama, yana mai cewa da zarar ya bar ofishi tauraruwarsa za ta disashe nan ba da jimawa ba. Ya kuma ce gwamnan jihar ta Rivers wanda ke caccakar ɗan takarar shugabancin ƙasar jam'iyyar PDP Alhaji Atiku Abubakar bisa zaɓen gwamnan jihar Delta Ifeanyi Okowa a matsayin abokin tafiyarsa, ya kakaba wa jam'iyyar ɗan takarar gwamna a jihar ta Rivers duk da ƙorafi da sauran 'yan takara ke yi. Lamido ya ce Wike yana iya yin duk abin da ya ga dama muddin da cikin doka yake, yana kuma mai shawartar shi da ya dinga sara yana dukan bakin gatari. Akwai alamun cewa ɗan takarar shugabancin ƙasar jam'iyyar APC Asiwaju Bola Ahmed Tinubu na ƙoƙari wajen samun goyon bayan gwamnan jihar Rivers Nyesom Wike a zaɓen shekarar 2023 mai zuwa. Ba kamar yadda wasu rahotannin yanar gizo ke yaɗawa ba cewa mutane biyun sun gana a Faransa. Wasu majiyu sun tabbatar wa manema labarai cewa Wike da Tinubu sun gana a London a ranar Litinin a ƙoƙarin aiki tare gabanin zaɓe mai zuwa. A rawaito cewa wasu daga cikin gwamnonin jam'iyyar APC da PDP sun halarci taron sirrin. Ƙungiyar Editocin Najeriya da Ƙungiyar Kare Haƙƙoƙin Jama'a da Tattalin Arziki sun kai ƙarar Shugaba Muhammadu Buhari da Hukumar Kula da Watsa Labarai ta ƙasa wato NBC kotu kan soke lasisi tare da rufe kafafen labarai 53 a ƙasar nan saboda rashin sabunta lasisi. Wanda ake kuma tuhuma shine ministan yaɗa labarai da al'adu Alhaji Lai Mohammed. A makon da ya gabata ne dai hukumar NBC ta ƙwace lasisin gidajen rediyo 53 tare da yin barazanar rufe ayyukansu cikin sa'o'i 24 bisa zargin basussukan fiye da naira biliyan 2. Ƙungiyar editocin ta NGE da Serap sun kuma nemi kotu ta yi amfani da umarninta na wucin gadi ta hana su rufe ayyuka da kuma ƙwace lasisin gidajen watsa labarai 53 a ƙasar nan har sai an saurari ƙara an kuma yanke hukunci kan buƙatar da aka gabatar da kotu a lokaci ɗaya da wannan batu. A cikin ƙarar, ƙungiyoyi biyun sun bayar da hujjar cewa tanade-tanaden kundin tsarin mulkin Najeriya da yarjejeniyoyin kare haƙƙin bil'adama kan 'yancin faɗin albarkacin baki sun nuna cewa za a yi amfani da wannan 'yanci ta kowace hanya. NGE da Serap sun kuma faɗa cewa wannan tanade-tanaden sun nuna cewa kowane mutum na da 'yancin samun dama daidai gwargwado don karɓa, nema da kuma isar da bayanai ta kowace hanyar sadarwa ba tare da nuna bambanci ba.
Amfani da dokar NBC da kuma lambar NBC akan wannan batu ba za a amince da shi ba, saboda zai haddasa saɓani kan zan tauye 'yancin faɗin albarkacin baki, wanda ni ɓangare na zaman lafiya al'umma da ya kare kundin tsarin mulkin Najeriya da kuma yarjejeniyoyin 'yancin ɗan adam da Najeriya ke cikin su. Ƙungiyar Jama'atu Nasril Islam, wato JNI, ta yi kira ga gwamnatin Najeriya da kuma hukumomin sojin ƙasar nan da su yi adalci su hukunta waɗanda suka kashe Sheikh Muhammad Goni Aisami cikin hanzari. Cikin wata sanarwa da babban sakataren ƙungiyar ta JNI Dr. Khalid Abubakar Ali ya sanya a hannu, ƙungiyar ta jaddada cewa tilas a ɗauki matakin ladabtarwa kan masu hannu a wannan kisan. Sai dai ya ƙara da cewa hukumomin Najeriya su daina kawar da kai akan waɗannan jerin kashe-kashen da suka zama ruwan dare, domin a cewar JNI tana da ƙarfin gwiwa cewa ana kisan waɗannan kashe-kashen ne da gangan. JNI ta kuma ce duk da cewa sojoji biyun da aka kama, wato John Gabriel da Adamu Gideon, sun haɗa baki domin sace motar malamin addinin Islamin, al'ummar musulmi ba su fito sun tumi 'yan ta'adda Krista da kawai musulmi hari ba, wanda da Krista aka kai wa irin wannan harin da tuni ƙungiyar Kiristocin Najeriya wato kan ta fara kuruwa cewa musulmi sun hallaka wani fasto ko rabaran, sannan da tuni kafofin yaɗa labarai sun cika shafukansu da labarin. Sanarwar ta kuma ce kisan da aka yi wa Sheikh Aisami alama ce ta yadda aikata manyan laifuka ya kai ga dukkan sassa na ƙasar nan, har ma ya kai ga jami'an tsaro waɗanda aikin su shine su kare rayukan al'umma. To a ɓangaren labarin ƙetarewa kuwa, kotu a Amurka ta tasa ƙeyar mijin shugabar majalisar wakilan ƙasar Nancy Pelosi gidan yari na kwanaki 5 sakamakon samun shi da laifin tuƙi bayan mankas da barasa da ya kai shi ga haɗari tun a watan Mayun da ya gabata. Paul Pelosi mai shekaru 82, wanda ya haɗari da motarsa ƙirar Porsche a yankin Napa County da ke birnin California a ranar 28 ga watan Mayun da ya gabata sakamakon bankas da barasa, tuni amsa laifinsa a gaban kotu. Yayin yanke hukunci, alkalin da ya jagoranci shari'a ya ce saboda da'ar da Mr. Pelosi ya nuna a gaban shari'a, an yafe masa kwanaki 2 na hukuncin, yayin da kwana guda da ya yi a hannun jami'an tsaron ranar da hadarin ya faru zai kasance a madadin hukuncin kwanaki 2, yayin da sauran kwana guda kuma alkalin ya umarci Mr. Pelosi da ya gudanar da ayyukan taimakon jama'a na tsawon sa'o'i 8. Kotu dai bata samu Mr. Pelosi da aikata wani laifi makamancin tuhumar ba, dalilin da ya sanya shi fuskantar sassaucin hukunci. Sai dai ƙarƙashin shari'ar, Mr. Pelosi, wanda ke amfani da venture capital firm, zai biya tarar dala 7,000, amma hukuncin ba zai sanya shi asarar lasisin tuƙinsa ba. Yayin hukuncin a ranar Talata dai ba a ga fuskar Mr. Pelosi a ɗakin shari'ar ba. To a fagen wasanni kuwa, an buɗe gasar ƙwallon ƙafa ta Premier a Ukraine yayin da ƙasar ke ci gaba da gwabza yaƙi da Rasha. A ranar Talata dai aka buɗe gasar ta shekarar 2022, amma a haramta masu kallo zuwa filayen wasanni. Wasan farko an buga ne a filin wasa na Kiev mai ɗaukar mutum 65,000 tsakanin Shakhtar Donetsk da Metalist a shekarar 1925, inda aka tashi can jaras. Ƙasar ta Ukraine na ƙarƙashin matakin soji na kota kwana, inda aka haramta taruruwar jama'a a guri guda gudun kada Rasha ta harbo makaman roka. Hakan na faruwa ne yayin da ƙasar ke shirin gudanar da bikin samun 'yancin kai a ranar Laraba. An ga 'yan sanda tsaye a bakin ƙofar shiga filin wasa wanda ciyayi ya rufe wani sassanta sanadiyar rufewa da aka yi watanni 6 da suka gabata, amma babu ɗan kallo ko ɗaya a cikin filin wasan. To wannan rahoto na wasanni kuma shine kamu ƙarshen labarin namu ne, amma kafin ne sallama da kuka da kumanta, za ku iya ci gaba da bibiyan shirye-shiryen ta kafafen sada zumunta mu da suka haɗa da Facebook, Twitter, Instagram, hamma da YouTube, dukansu a Unity TV. A madadin kwa da kwa, musamman ma wanda ya tace mana labaran namu na yau, Suleiman Hassan, sai ni Nasiba Adam Idris na karanto. Nake fatan za ku ci gaba da jin daɗin ku da tashar Unity TV, murya cikin nazari. Assalam.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.